أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jama'a masu kallonmu da masu sauraronmu, muna muku gaisuwa ta musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Allah ya sake dawowa da mu wannan filin na bayanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin nan da ake cewa Tuhfatul Ahrar fi Madhi Nurul Anwar. A makon jiya mai bayani da dama game da abuyat da ke cikin wannan harafi na alha na takwas. A wannan mako za mu ci gaba ne da bayanin shauran abuyat. Allah ya katarshe mu, ya buɗe mana basiranmu, ya ƙara mana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara mana albarkansa. Mun fara da cewa ayyallahu ya rahmanu rushdi ya thabbitan iza ma jafa ghairi fakhana wa dallasa iza iftakhara al-aqwamu yawman fa innani bi taha iftikhari la bi jinsi dan ƙasa alayhi salatu llahi thumma salamuhu salatan biha dauman ukhallisu anfusa صلاة بها خير الأنام يقول لي هبوتك يا حبي لقربي مجلسا. Har zuwa ƙarshen wayannan abiyat. Cewa na yi bayan na yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da cewa alaika salatullahi, tsira na Allah ya tabbata gare ka ya ma'aikin Allah, summa salamuhu, sana amincin Allah ya tabbata a gare ka, wa salatan, ita wannan salatin nan, biha, da albarkanta ne, hazal khadimu, wannan khadimi naka, taqaddasa, zai ƙara samun tsarkaka a zuciyarsa, a hankalinsa, a jikinsa. Sai na komo nan zuwa ga hadara na Allah subhanahu wa ta'ala, na ce ayyallahu ya Allah ya rahmanu ya sarki mai jin kai, rushidi ya thabbitan, ka tabbatar min da shari'a na, iza ma jafa gairi, idan wani na yayi wauta, fakhana, yayi ha'inci, wa dallasa, yayi tadlisi. Wanda ya kyautu a ce a same shi ya tsaya tsayin daka kan tafiyar da abin da yake shine gaskiya, ya tabbatar abin da yake shine asalin adalci, shi mai shin nan ya kauce gabarin gaskiya, ya kauce gabarin adalci, abin da ya kamata a fito da shi fili sai ya ɓoye wannan abin. To ina roƙon Allah ni nawa shari'an nan a tabbatar min da shi da masoyana duka baki ɗaya, abin da muke kai na shari'a Allah ya tabbatar da mu a kai. Izaftahar al-aqwamu, idan mutane suka yi alfahari, domin al'ada ne na mutum in rayuwa ya masa kyau, kuɗi ya samu, jama'a sun samu, kwanciyar hankali ya samu, ba abin da za a yi shi yawan alfahari. Mu ne suwa ne, mu ne 'yan gida kaza, mu ne masu jama'a kaza. Muka ce idan mutane suka yi alfahari yawman, rana ɗaya, fa innani, cewa dai ni, bi iftikhari, alfahari na da manzon Allah nake alfahari.
Don ban mallakan komai, ban bukatan komai, abin da nake buƙata ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tabbata a zuciyana, in mallaki Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciyana ne abin alfahari na kenan. La bi jinsiya, ban alfahari da jinsi na. Wannan jinsi ni ne wane, dan wane, jikan wane. A'a, ban alfahari da wannan. Me yasa? Wannan jinsi na ai ɗan ƙasa ne. Wannan ɗan ƙasan ga Hausa ne, ba Larabci ba ne. Mutum duka asalinsa ƙasa ne. Domin kakanmu Annabi Adamu alaihi salam da ƙasa Allah subhanahu wata'ala ya shirya shi, aka haɗa da ruwa, aka dama, aka shirya shi, Allah ya busa masa rai, ya zama mutum. To wani irin alfahari za ka yi in ka dubi asalin kakan kama, balle kai da yake an shirya ka da ƙazanta, ruwa na maniyyi. Wannan ruwa na maniyyi in ya zuba jikinka, kana Allah Allah ka wanke ne don ka gan shi a jikinka. Ina alfahari? Farkonka ƙazanta, ƙarshenka ƙazanta. Menene farkonka? Wannan ruwa na maniyyi. Menene ƙarshenka? Ka mutu. In a barka ba da firiji ba, unguwa duka, gari duka hankali zai tashi. Ana Allah Allah ne, a san inda za su suturce ka, a ja ɓoye ka. Ka dubi tsakiyar rayuwanka, ma'ana lokacin da kake cikin halin rayuwa, da me kake yawo, da me kake alfahari? Ƙazanta. Abinci da za ka ci, kana ganin abincin da nake ci don wannan unguwa ba mai cin irinsa, don na fi kowa arziki. Wannan abincin nan idan ka ci shi ya shiga cikinka, abin shan nan idan ka sha ya gurɓata a cikinka. Idan ya gurɓata a cikinka, kana bukatan ka fidda shi, kana iya yadda kake nuna wa jama'a ga abincin da nake sha, ga abin da nake ci, ga abin da nake sha, kana iya ka nuna wa jama'a abin nan da yake ya gurɓata cikin ka fitar da shi, ka fitar da shi. Za ka shiga lungun ɗaki ne kai kaɗai za ka fitar da abinka. Lokacin da ma kake fitarwa, ƙanshin miyanka da kake son duk duniya a zo a ji ƙanshin miyan wane, yau ƙanshin wannan miyan nan a ɗakin ba hayan nan, kana son wani ya ji? Har kai da kanka ba ka son wani ya ji. To yanzu ina abin alfahari? Abin alfaharinka ne samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tabbata a zuciyarka. In ya so abin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka aikata, ka aikata. Allah ya ce kaza, na amince, na aikata. Allah ya ce kaza kar a yi, na amince, ba zan aikata ba. In hali ya zo na hawan nafs, son rai, shaiɗan ya bi ciki ya yaudare ka, wanda aka ce ka yi ba ka yi ba, nan da nan ka ce kai ba kowa ba ne, ka gurfana gaban Allah, ka roki Allah gafara. Wanda aka ce kar ka yin, hawan nafsi, son rai ya rinjaye ka, shaiɗan ya bi ciki ya sa ka aikata wannan abin, ka tabbatar kai ba kowa ba ne a gaban Allah. Ka gurfana a gaban Allah, zuciya na kaɗuwa yana raurawa, Allah na yi laifi, na kuskure, Allah ka yafe man. To in an same ka haka, falillahi alhamd, abin alfahari kenan. Amma alfahari da abin duniya ba alfahari ba ne. A nan ne muka ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihi salatullahi, tsira na Allah ya tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma salamuhu, sannan amincin Allah ya tabbata gare shi. Salatan, ita wannan salatin nan, biha, da ita ne, ukhallisu anfusa, zana kubtar da rayuka, dauman kullun. Albarkan wannan salati, duk wanda zan kire shi zuwa ga zo ka bi Allah, zo ka so Manzan Allah, albarkan wannan salatin nan, Allah ya sa kowanne na nema na kira ya amsa min, in kuɓutar da shi. Salatan, ita wannan salatin nan, biha, da albarkanta ne, khairul anami, fiyayyen talikai, shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ƙuli li, zai ce da ni ran tashin alƙiyama, ya hibbi, ya masoyina, ya Yahyal Amin, habautuka, na maka wani irin baiwan majalisan wurin zama liƙurbiya kusa da ni ran tashin alƙiyama. Ina ƙaunan albarkan wannan salatin, in mun je filin ƙiyama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya gayyace ni, ni ma in gayyace masoyana. Manzon Allah ya ce ya zamba mu mazauni kusa da shi. Allah ya tabbata mana da haka nan. Don manzon Allah ya ce, man ahabbani kana ma'i fil janna. Duk wanda ya so ni, mai shi nan ya tabbata tare da ni a cikin aljanna. Allah ya tabbata mu haka nan. Ana lura da labari a wannan ranar albarkan salati nake wa manzon Allah in samu yardan Ubangiji. Wa shaihi ya ƙudu ne. A lokacin da manzon Allah ya gayyace ni, ba na yi karambanin cewa an gayyace za ni ba. A lokacin akwai shehuna, shi zai min jagoranci ilal hadratul uliya, ya zuwa ga babban halaran nan na Allah subhanahu wata'ala. Nasiru, muna tafiya, muna jin daɗin tafiya, linu'na sa don za a ɗebe mana kewa, za a ɗebe mana kewa. Ba mu san wane ne wannan shehu nawa ba. Na ce imami, shine shugabana, humami, jarumina, ƙa'idi, jagorana, wa wasilaci, fadancina, mu'assis rushdi, wanda shine asas, shine gimshikin shari'a na, min sabahi, tun wayewan gari na, tun ina cikin halin yaranta na, ilan masa, har iyakan rayuwa na, jagora na kenan. Ba mu san shi ba. Huwa al-ashiqul ma'shuku, shine mai begen manzan Allah, mai son bayin Allah, al-ma'shuku, wanda manzan Allah ke son sa, wanda bayan Allah ke son sa. Uthmanu sayyidi, shine Sheikh Usman wanda ke shugabana. Malazun, wani irin mafaka ne, wa mar'al ashikina, wurin kiwo kenan na masu begen bayin Allah, zawittisa, ma'abuta koyi da mutanen kirki. Taqiyun, mai tsoron Allah. Fana fillahi jalla jalaluhu, wanda ke yayi fana'i a cikin Allah, girman Allah ya ɗaukaka. Wa fi hubbikum, a cikin soyayya da yake muku ya ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, kad kana yunfiqu anfasa, hakika ya zama yana kashe mafi tsadar arzikinsa don yana son kayan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Jazahu ilahul arshi, ubangijin al'arshi ya mai sakayya khairan da alkhairi, wa maddahu, ya masa imadadi, bi failatihi, da failansa. Ya Rab, ya Ubangiji, zidhu, ka ƙara masa taƙaddusa, tsarkaka. Anilhu ya Allah, Allah na roke ka, wannan shaiki nawa ka samar da shi kulla muradihi, duk abin da yake buƙata a rayuwarsa duniya, duk abin da yake buƙata a lahira, Allah ka samar da shi. Adimhu, Allah ka dawwama shi ya zamo makbasan, wurin ɗosana, lil khairi, ga alkhairi, madal ayyam, matukan kwanuka. Ayallahu, ya Allah, qaddis, ka tsarkake sirra shaihi, sirrin na shehuna, wa markazi, wanda ke shine cibiyana, ma'ana shine santan dukkan alkhairi na. Mummidu jami'il khalqi, me yawa dukkan halitta na wannan zamani imdad, ba mu san shi ba, shine Barhama, shine Shehu Alhaji Ibrahim Inyas, yardan Allah ya tabbata gare shi. Man kasa, wanda ya tufatar da jami'al wara, dukkan talikai, thawbas sa'adati, tufafi na daɗin kai, wattuka, da tsoron Allah, domin shi ke ingiza mu zuwa ga mu tsaya tsayin daka, mu kula da ilimi, mu tsaya tsayin daka, mu kula da Alƙur'ani, mu tsaya tsayin daka, mu kula da sallah, mu tsaya tsayin daka, mu kula da girmama iyaye, mu tsaya tsayin daka, mata su girmama mazansu, mu tsaya tsayin daka, maza su kula da hakkin matansu, su kula da hakkin 'ya'yansu. To ina tsammanin Shehu Ibrahim, yardan Allah ya tabbata gare shi, aikin da ya tsaya tsayin daka yana sa mu kenan. Wattuka, da tsoron Allah, cewa tsoron Allah imtisalul awamir waqtinabun nawahi fi zahir wal batin, kamanta umarnin Allah. Duk abin da Allah ya ce a yi, a kula da yi. Shehu Ibrahim abin da ke tsawata mana akai kenan. Duk abin da Allah ya ce kar a yi, mu guji wannan abin. Shehu Ibrahim kowane lokaci tsawonsa kenan. Abin da ake cewa tsoron Allah kenan. Wa hubba rasulillahi fil qalbi gharasa, ya dasa mana so manzon Allah a cikin zukatanmu. Duk wani almajirin Shehu Ibrahim za ka samu soyayyen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a zuciyarsa, don shi bai da wani, bai da kowa, Bayan Allah sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma ya kwaɗaitar da masoyansa, 'ya'yansa, almajiransa ga soyayyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa zid rabbana, ya Ubangijinmu, zal arshi, ma al'arshi, ka ƙara faidan, faila, kwararan alkhairi li hizbihi, ga jama'an nan na Shehu Ibrahim Nyass, yardan Allah ya tabbata gare shi, ila abadil abadi, har abada, har tashin alkiyama. Ya Rab, ya Ubangiji, walkisa da sutura da tufafi. Wala ma ansa hababi, Allah na roƙe ka wannan addu'a da na yi wa shehinmu, jagoranmu Shehu Ibrahim Nyass, na yi wa shehuna, jagorana Shehu Usman No, dukkan masoyana, Allah na roƙe ka ka yi musu haka nan. Wa ahali, iyalina, Allah na roƙe ka kai musu haka nan. Wa usrati, dangina, Allah na roƙe ka kai musu haka. Almajiraina, Allah na roƙe ka kai musu haka. Wata tuhifuna rabbi, ya Ubangiji na, kai mana tsaraba da harira, siliki na aljanna kake bayarwa, wa sundusa, da sundus shi ma alhariri ne a cikin aljanna, da kai mana wannan baiwa. Bijahi rasulullah, wani abu duka nake nani maka yi mana ya Allah subhanahu wa ta'ala, ba don iyawanmu ba, ba ƙarfinmu ba, saboda alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Ahmad a sama. Man nafa dujal kufri, wanda ya kore duhun nan na kahurci, wa ne da ƙetaren iyaka, anna gabarinmu, wa abu usa da dukkan tsanance tsanance. Alaihi salatullah, tsira na Allah ya tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, summa salamuhu, sana amincin Allah ya tabbata gare shi. Salatan, ita wannan salatin nan, biha, da albarkanta ne nake roƙon kauni, kasancewa na hadiman, hadimi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muqaddasa, abin tsarkakewa. Muna da hadimu, kamar yadda kullum muke bayani, muna da hadimu. Hadimu shine mai yin hidima, kai zo nan, yi kaza, kama kaza, ɗauki kaza, hadimu kenan. Muna da hadimu, siga ne mubalaga, wanda shi ba shi an ce yi ba, in ya ga wannan ya kyautu a yi ma shugaba, maza maza sai ya aikata. Wannan ya kamata a kashe wuri kaza, ba shi an ce aikata ba, hadimun kenan. To muna ƙauna albarkan wannan salati da muka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mu zamo khadimi wanda yake muqaddasa, abun tsarkakewa. Alaihi salatullah, tsira na Allah ya tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, summa salamuhu, sannan amincin Allah ya tabbata gare shi. Salatan, ita wannan salatin na biha, da albarkanta ne fakil asira, nake roƙon Allah ya sa in wabe ribatacce, wanda aka ribace shi, ɗan ya ribace shi, son zuciya ya ribace shi, duniya ta ribace shi. To Allah, ina roƙo albarkan wannan salati ka sa in yi in kwance shi, in ƙwato shi hannun shaiɗani, in ƙwato shi hannun hawan nafsi, son rai, in ƙwato shi hannun duniya, in ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga masoyinka na kawo maka. Manzon Allah ya ce ya halamin ka kyauta, ya ce ina kai bawan Allah, ga ka ga Ubangijinka. Abin da nake buƙata albarka wannan salati Allah ya min kenan, Allah ya mana haka nan. Alaihi ma alil kirami wa sabihi, tsira na Allah ya tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma ali, tare da iyalin gidansa. Domin dukkan salati da za ka yi, in ba iyalin gidan manzon Allah, salatin kan nan bai cika ba. Don Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a yayin da sahabbai suka ce masa, ka yi mana komai, ka ƙaunace mu, ka kuɓutar da mu, ka nuna mana Allah, ka wanke mana zukatunmu, ka gyara mana komanmu, da me za mu biya ka? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai kunya ne, kansa ƙasa, me zai gaya musu? Sai Allah ya ce malaka Jibril, sauko, ɗauko aya ka gaya masa, qul la as'alukum alaihi ajran, gaya musu ban bukatan wani abu na lada a wurin ku kan abin da na yi ba ne muku ba, Allah ya muku, illa al-mawaddata fil qurba. In dai na bukaci wani abu wurin ku, in san kun biya ni, al-mawaddata fil qurba, soyayyan dangi na, iyali na, ku so su. Idan kun so su, buƙata ya biya kenan. Kan haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka nemi a mai salati, ce da kanshi ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Ya gama da iyalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka nan Wannan salatin na Allah muna suka yau manzon Allah tare da iyalin gidansa alkirami, masu karamci, masu girma, wa sahabihi, da sabon manzon Allah. Sabon manzon Allah, kullu man ra'a annabi sallallahu alaihi wasallama sahabiyun, amma fa da sharaɗin in amana bihi. Duk wanda ya ga manzon Allah sahabi ne, amma da sharaɗi in ya yi imani da shi. Ka gane ku? Amma a cikinsu akwai manyan manyan sahabbai kamar Sayyidina Abubakar, yardan Allah ya tabbata gare shi, kamar Sayyidina Umar dan Khattab, yardan Allah ya tabbata gare shi, Sayyidina Uthman dan Affan, yardan Allah ya tabbata gare shi, Sayyidina Ali dan Abi Talib, yardan Allah ya tabbata gare shi, da sauran guda shidda da manzon Allah ya musu albishirin cewa yan aljanna ne, da wanda yake sun yaƙin Badar tare da shi. Dukan wa'annan duka sahabbai ne wanda yake da'ima ya kamata kana girmama su. In kai ma annabi salati, su ma kai musu salati. Khadimuka haza, ya ma'aikin Allah, wannan khadimi naka, la yumallu. Muna roƙon albarkan salati da muka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kada masoyiya su kosa da shi. Duk wani abin da zai faɗa, Allah ya ce, annabi ya ce, a karɓa, ka ga shi ke faɗi, a ga Allah ne ke faɗi, annabi ne ke faɗi, ka a kosa da shi. Fa yayi asa albashin ya yanke ƙauna. Alaika, salatin Allah ya tabbata gare ka ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, mada qaulil khadimil mutayyami, matuƙar faɗar wannan ba wannan hadimi almutayyami wanda aka bautar da shi da soyayyanka, saboda so da yake maka ya zama bawanka, yadda aka dama a juyar da shi. Me yake faɗa? Yana cewa hanantu ila nuri allazi qad ta'assasa, na yi soyayya, na yi bege zuwa ga wannan hasken nan wanda yake an samu asasinsa daga Allah subhanahu wa ta'ala. A taƙaice nan ne ƙarshen baitoci na harful ha'i a cikin littafin da ake cema Tuhfatul Ahrar fi Madhi Nurul Anwar. In kana neman ka zamo ɗa, ka samu tsaraba, samu wannan littafi, ka samu wannan littafi. In kana karantawa ka san wane ne manzon Allah. Son manzon Allah ya tabbata a zuciyan. Allah ya ƙara mana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara mana son bayin Allah. Allah ya ƙara mana son juna. Soyayyan juna shi ne asalin abin buƙata. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya shirya da mu da ku baki ɗaya ya zo abin da yake so kuma ya yarda da shi. Allah ya magance mana cirwuta na zukatanmu. Duk wani mutum ƙaunansa ne ya samu rayuwa mai kyau. In zai bar duniya, ya bar duniya ya kuɓuta, ba haƙƙin Allah, ba haƙƙin bayin Allah. Allah kai mana haka nan. In ya je filin ƙiyama, batun hisabi ne, a janye shi a ce ba wani hisabi kanka. In an je filin ƙiyama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kai ina son ka kusa da ni, domin abin da na ce ka aikata ka aikata, kuma alkawarin da Allah ya yi man, to wannan alkawarin nan yana tabbaci. Ya za ka samu haka, ya kai ɗan wana, ya ke ruwata? Ahibbu, ku yi soyayya, ku so Allah, ku so manzan Allah, ku so bayan Allah, ku so junanku. Fa innal hubba, ku sani soyayya, nahaji wa nahajukun, ni tafarki na kenan, ne da nake gayyana ku, ku soyayyan nan, ku so Allah, ku so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku so bayan Allah, ku so junanku. Wannan ni ɗarika na kenan, tafarki na kenan, kuma na tabbata kuma tafarkin ku kenan. In aje filin kiyama, ina Allah zai sa ku? Jannatul na'imi ne, jannatul ma'awa ne, jannatul firdausi ne? Nace a'a, fa maq'adu sirkin. Kun ga maq'adu sirki, mazauni na ƙwarai da Allah ke gaya mana a cikin Alƙur'ani, fi maq'adi sirkin inda malikin muqtadir, lil ahibbati maq'adu, wurin zaman masoya Allah kenan, masoya manzan Allah kenan, ba son bayan Allah kenan, ba son juna kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gaskiya TV, samar da inganci.